Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana. A daren jiya mun tsaya daidai inda Indomie ta fara dafawa saboda ita ce mai sauƙin sarrafawa. Haka kuma aka yi, Indomie ɗin ta dafa da ƙwai, tana gamawa jikinta har kirma yake saboda yunwa, ta juya a plate, ko kicin ɗin bata bari ba, nan ta zauna ta fara ci. Ta ci kusan rabi ta ji zuciyarta na tashi, wani irin amai ya zo mata, da gudu ta nufi toilet ta fara sheƙa amai ba ƙaƙƙautawa. Sai da ta amayar da duk abin da ta ci a ranar sannan ta wanke bakinta ta koma bedroom ta kwanta. Kan gado ta ja bargo, ta koma bedroom kan gado ta ja bargo ta kudundume saboda wani fitinannen sanyi da take ji sakamakon zazzaɓin da ya rufe ta. Wayarta ta ji tana ringing amma ta kasa ɗauka har ta tsinke aka kuma kira, nan ma ta tsinke kusan kira biyar amma ta kasa ɗagawa. Kira aka ƙara yi, ƙarar wayar ma baya mata daɗi shi yasa ta lallaɓa ta ɗauko ta koma cikin bargo tana duba missed calls ɗin. Duka kiran Sani ne, tana shirin kiran shi wani kiran ya sake shigowa, ɗagawa ta yi ta kara a kunne, muryar na rawa can ƙasa ƙasa ta ce, "Hello Sani, ya aka yi?" To yanzu kuma littafin zai ɗora. Jikinta na rawa ta fito daga ofis ɗin doctor ɗin da takardar gwaji a hannunta. Wuri ta samu ta zauna inda babu yawan jama'a. Wayarta ta fito ta kira lambar Sani. Ringing ɗaya ya ɗaga cikin ruɗewa ta ce, "Sani, ka zo asibitin AMF Clinic, ina nan, dan Allah ka zo yanzu, akwai matsala." Kafin ya yi wata magana ta katse kiran. Idan hankalin Kairat ya yi dubu ya tashi don tun da take harka da maza ba ta taɓa ko ɓatan wata ba. Barantana kuma a yi maganar ciki, lallai yau akwai babbar matsala kenan. Minti 20 ya kawo Sani asibitin. Kairat ya kira ta gaya mashi inda take. Yana isowa ta tashi a firgice tana faɗin, "Na shiga uku, yanzu ya zan yi da wannan cikin?" Murmushi Sani ya ce, "Ban gane ba, me kike nufi?" Takardar hannunta ta miƙa mishi, "Ka gani Sani, wannan sakamakon gwajin da aka yi mini ne. Ina ɗauke da ciki na wata 1 da sati 2." "To sai me? Dan kina da ciki shine zaki bi ki wani ɗaga hankalinki kamar dai baki da miji?" Ko ina da miji, na san ba cikinsa ba ne, kuma shi ma ya san ba nashi ba ne. Shiru Sani ya yi na wasu mintuna sannan ya ce, "Ina ga kawai mu je a zubar da shi." A razana ta kalli Sani, "Zubarwa fa ka ce?" "Eh, ina ga hakan shine solution. Gaskiya Sani, ban shirya mutuwa yanzu ba. Ko ban san azabar da ake sha wurin zubar da ciki ba, duk da ban sani ba ina jin labari. Kuma wasu har rasa rayukansu suke yi, gaskiya ni ba zan iya ba." "Ke kika sani, cikin jikinki yake ba a jikina ba." "Kada ka damu Sani, ka bar komai a hannu, na san da zan ɓullo wa al'amarin." "Ai da ma komai a hannunki yake." Wucewa Sani yayi yana hidimar gaban shi hankalin shi kwance. Kairat kuma daga asibiti ta rasa inda za ta nufa. Dabara ta faɗo mata, mai Napep ta tsaida ta shiga. Ƙofar gidan su Salim Napep ta ajiye Kairat, sallamar shi ta yi sannan ta nufi gidan. Ko sallama babu ta shiga gidan, tun kafin ta ƙarasa ciki ta fashe da kuka. Da sauri Maman Salim ta fito daga ɗaki jin kukan Kairat ɗin. "Subhanallah, lafiya Kairat, me yake faruwa? Daga ina kike haka?" Kuka Kairat ta ci gaba da yi. Ba ji ba gani, Mamar Salim kuma sai rarrashinta take yi. Tana tambayar ta abin da ya faru amma ta ƙi ta kula ta, sai kuka kawai take kamar wacce aka aiko mata saƙon mutuwar uwarta da ubanta lokaci guda. Rungume ta mama ta yi a jikinta ta ce, "Yau ni na ga ikon Allah, yanzu Kairat idan kin san ba za ki gaya min abin da ke damun ki ba, me ya amfanin zuwan ki wurina? Ko dai baki ɗauke ni a matsayin uwa ba?" Jin wannan maganar ta mama ya sa Kairat ta ɗan tsagaita da kukan da take yi tana share hawayenta ta gefen mayafinta. "Mu je daga ciki," Maman Salim ta faɗa, kama hannun Kairat ta yi ɗin zuwa ɗaki. Zaunar da ita ta yi kan kujera sannan ta je firij ta ɗauko mata ruwa mai sanyi. Ta sha kafin ita ma ta samu wuri ta zauna tana fuskantar Kairat ɗin. "Ina jin ki ɗiyata, ki gaya min abin da ya same ki haka. Ko wannan juyar matar ce ta yi miki wani abu yanzu in je in ci mata mutunci?" Girgiza kai Kairat ta ce, "A'a mama, ni Fauziya ba ta tsare mini komai ba." "To Salim ne, me ya maki?" Wani sabon kuka Kairat ta dasa har da shashsheka. "Ki gaya min me ya miki wanda ya miki zafi kike wannan uban kukan, ko sakin ki yayi?" Cikin kuka Kairat ta fara magana, "Mama, abin da Salim ya yi min ƙara ma ce saki na yi. Na san ina da ‘yanci, zan iya zuwa in auri wani, amma wannan auren na Salim shine ake kira auren jeka na yi ka. Kawai dai mun yi aure ne amma wata mu'amala ta aure ba ta taɓa shiga tsakaninmu da Salim ba." Sake fashewa ta yi da wani sabon kuka sannan ta ci gaba da magana. "Mama, ki duba ki gani, yau wata 2 da 'yan kwanaki da aurenmu. Kamar ya ajiye ice, ni dai kawai mama ki sa ya sake ni in je in samu wanda ke sona in aure shi, ya fi wannan wulaƙanci." Tunda Kairat ta fara ƙora ma mama bayani zuciyarta ke tafarfasa, take cika tana batsewa.
Yanzu kina nufin ba abin da ya taɓa shiga tsakaninki da shi? Ɗaga kai Kairat ta yi. Wato ko abin da Salim ya yi min kenan? Ni ya maida abokiyar wasan shi? Zan yi maganin shi yanzu. Wayar ta ɗauko ta lalubo lambar Salim ta danna kira. Ringin ɗaya ya ɗaga kafin ya yi magana ta fara ruwan bala'i. Salim, ni zaka ci wa mutunci a garin nan? Ni zaka maida mutuniyar banza? To wallahi baka isa ba. Ka yi maza duka abin da kake yi ka zo gidan nan yanzu, ina neman ka. Kafin ya yi magana ta tsinke kiran tare da ajiye wayar tana ci gaba da sababi shashasha wanda bai san inda duniya ta dosa ba. Minti 13 ya kawo Salim gidan, da sallama ya shiga, ba wanda ya amsa sallamar shi. Kai tsaye ɗakin mama ya nufa, yana ɗaga labule ya ga Kairat sai da gaban shi ya faɗi. A haka ya ƙarasa shiga ɗakin ya samu wuri ya zauna ya gaishe da mama cikin girmamawa. Kasa amsa gaisuwar shi ta yi sai ma rufe shi da ta yi da faɗa. Wato ko Salim ka gama raina ni, ka maida ni abokiyar wasanka. Yanzu saboda Allah a ce ka auri yarinyar mutane ka ajiye kamar ka ajiye icce. Yaushe kimanin wata 2 da 'yan kwanaki amma babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninka da ita a matsayinta na matarka. Sai dai kullum kuɗaɗɗiyar juyar matar taka wacce ba abin da aurenta ya tsinana maka. Tun daga shi nan har yanzu ta kasa ajiye ɗa a gidanka. To wallahi yau ba sai gobe ba, ina so in ji labari ya canza. Idan kuma ba haka ba, Allah ya isa tsakanina da kai. Jin mama tana jan Allah ya isa yasa Salim saurin ɗagowa ya kalli mama yana shirin yin magana ta kwatsa mashi tsawa. Ba ni son jin komai daga gare ka, maza ka ɗauki matarka ku wuce. Kallon Kairat ta yi ta ce tashi ku tafi kin ji ‘yar albarka, Allah ya miki albarka, ai kin yi haƙuri wallahi, na gode kin ji, zan zo gidan in ji. To mama Kairat ta faɗa zuciyarta cike da farin ciki. Suna fita waje Salim ya tada mashin ɗinsa tsuntsun soyayya. Kairat ta hau ya ja mashin ɗin a fusace don ran shi ya gama ɓaci akan wannan faɗan da mama ta mashi. Cikin minti 10 suka isa gida, a ƙofar gida ya sauke Kairat ta shiga gidan shi kuma ya koma harkokinsa duk da ran shi a jagule. Misalin ƙarfe 11 na dare Salim ya dawo gidan, abin da bai taɓa yi ba, don duk inda yake ƙarfe 8 ya dawo gida, amma yau saboda abin da Kairat ta mishi ya sa ya ji baya son dawowa gidan. Dama ga zafin Fauziya a kan shi sai abin ya taru ya haɗe mashi. Duk sun yi bacci lokacin rufe gidan ya yi sannan ya nufi ɗakinsa ya yi wanka ya canza kaya, zuciyar shi na tafarfasa, wai shi wannan yarinyar za ta kai ƙara? Ai ko yau za ta san ta kai ƙararsa. Ce munafukar banza, wallahi sai kin yi nadamar kasancewa ki matata. Miƙewa Kairat ta yi a zuciya ta ce ni kamara? To wallahi ba kamari banza ba. Don wallahi sai na rama mugun azzalumin macuci. Shaƙo ta Salim yayi ya fara ƙwallo da ita yana dukanta tun daga bedroom har falo. Halbi kam Kairat ta tashi dan Salim haukacewa yayi, mai haƙuri fa bai iya fushi ba. Can cikin bacci Fauziya ta jiyo ihun Kairat da kamar kada ta fito sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Fitowa ta yi ta nufi ɗakin Kairat, ganin yadda Salim ya dage yana ta jibgar ta yasa Fauziya saurin isa wurin tana ba shi haƙuri. Da ƙyar ta samu ya rabu da Kairat ta fiddo shi daga ɗakin ya koma ɗakin shi yana ta huci. Kallon ta Fauziya ta ce ke kuwa me ya haɗa ku haka har kika ja ma kanki wannan dukan? Hararar ta Kairat ta yi ta ce ina ruwanki? Ta ja dogon tsaki, munafuncin banza kawai. Tashi ta yi da ƙyar ta nufi bedroom, jikinta ko ina ciwo. Murmushi Fauziya ta yi ta ce ba ni na kashe zoman ba, rataya aka bani. Da ba dan ni ba ban san irin dukan da zaki sha ba. Allah da yaudaran mutumin da bai san arziki ba. Komawa Fauziya ta yi ɗakin ta a zuciya ce tana tunanin me ya Kairat ta yi wa Salim har yake mata wannan mugun dukan. Fauziya ko tun da ta ƙwaci Kairat hannun Salim ta ga irin mugun dukan da ya mata hankalinta ya tashi, ko da ta koma ɗaki bacci gagarar idon ta yi. Haka ta yi ta juyi zuciyarta tunani barkatai. Wai me yake damun Salim? Duk ya bi ya canza ya zama wani firgitacce. Ita ya juya mata baya yana fushi da ita, ita kuma Kairat ya mata mugun duka. Wani irin tsoro ne ya kama ta kada ita ma wata rana ya kama ta ya mata irin wannan dukan. Ranar haka suka tashi gidan suku-suku kowa da kunci da takaici a zuciyar shi. Kairat kuma wani sashe na zuciyarta cike da farin ciki don ta samu inda za ta maƙale cikin da ke jikinta ba tare da wata gardama ba. Dole a karɓa. Don nan da 8 months in ta haihu ba wanda isa ya ce ɗa ba na Salim ba ne. Misalin ƙarfe 8 Salim ya fito daga ɗakin shi cikin shirin zuwa wurin aiki. Bai shiga ɗakin Kairat ba saboda mugun haushinta yake ji. Ɗakin Fauziya ya nufa, ita ma ba don zai bata kuɗin cefane ba da ba zai shiga ba. Bakin ƙofa ya tsaya ya fidda biro da farar takarda.
Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan littafin na Almajirin Gidana. Da haka nake cewa sai ku tarbe mu gobe idan mai kwa mai komai ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafin.